Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aisha Shehu Kabara ke muku sallama ta cikin shirin Baba Suda.
Sarkin labari.
A shirin na wannan rana mata na da abin cewa.
In dai ya je zance, a inda nake ganewa ba zai dawo ba sai wajen ƙarfe 9.
In kuma ta fita ba tare da izininsa ba, to wannan abu da take yi saɓan Allah ne.
Mutum yana da ciki, duk abin da cikin ya zo masa da shi zai ji ina bala'in son cin abin nan.
Ba iya su kaɗai ba ne, akwai fanninmu na lafiyar jarirai har ma da ƙarin wasu labaran. Ku dai, ku dakace mu. Maraba. Yau dai karatun labarai a taƙaice daga Zainab Aminu Bako ne zai buɗe mana shirin.
Wasu manoman shinkafa a nan Kano sun koka kan yadda mafi yawan gonakin shinkafa a bana suka samu matsalar tawaya tun daga gona sakamakon wata irin cuta da take kama ta, wadda hakan zai hana inganci da kuma yawa a lokacin girbi. Muna tafi da cikakken rahoto a labaranmu na gaba. Kotun ma'aikata ta NIC da ke Abuja ta kori karar da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta shigar, inda ta nemi a tilasta wa ASUU da gwamnatin tarayya su janye yajin aiki. Mai shari'a Polycarp Haman ya dakatar da ci gaba da zama kan shari'ar ranar Talata bayan shugaban tsagin NANS Umar Faruk Lawal ya janye karar. Kamfanin sadarwa na Daar Communication a yau Talata ya koka kan harin da aka kai wa babban daraktan kamfanin Mark Imoni Amarere. Bayanai na nuna cewa an kai wa mai gabatar da shirin People's Political Power a gidan talabijin na AIT hari a Abuja. Ƙungiyar 'yan jarida na ƙasar nan reshen Daar Communication ta tabbatar da afkuwar lamarin cikin wani sanarwa da ta fitar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta ce kaso 80 cikin 100 na yawan haɗarurrukan da ake samu a manyan hanyoyi sakacin mutane ne yake haifar da shi. Shugaban hukumar da ke kula da babban birnin tarayya Abuja da kuma jihar Neja, Mr. Shehu Muhammad ne ya bayyana hakan a ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan. Yana mai cewa ƙididdigar ta shafi jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan da kuma birnin tarayya Abuja. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sannizi. Da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo a kan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin da ya kalli batun matan gida na aure kan zaɓin yi musu kishiya, budurwa manuwal da sai an sarrafa ta ko kuma oto wato bazawara mai sarrafa kanta, daga bakin jakadan Suda Mas'ud Ahmad Adamu.
Sakon Aliyu Ibrahim ɗan Hassan cewa yayi samari bazawara fa duniya ce. Salam Baba Suda, ni ma a ra'ayina gara budurwa, in ji Hauwa Odin. Ni dai gara na auri budurwa domin ita ce daidai da ni, saƙon Sanu Nowe. Da auro min bazawara ai gara budurwa, daga Amina Umar Ɗorai gidan Dakali. Sakon Sagir Saga yar gaya cewa yake mu samari mun fi son budurwa gaskiya. Kiɗaɗin Muhammad Azara cewa yayi ni dai a ra'ayina gara bazawara. Inda nake sabo sabuwa dalzan aura. Sakon Abu Abdulkadir Gadon Kaya. Zawarawa yayyenmu ne, don haka sai dai mu auri budurwa, in ji saƙon Abdullahi. Mu dai sai budurwa, saƙo daga Ismail Inuwa Budar Manawa. Tab dama wa zai haɗa sabo da tsoho, saƙon Safiya Sheka. Budurwa ko bazawara mu dai fatan mu ta gari, saƙo daga Musa Muhammad ‘'yan Shana. Ai kowace ƙwarya da abokin burminta, mu muna layin ‘'yan mata, in ji saƙon Ali Gira Garko. To ‘'yan mata da zawarawa Allah ya kawo miji na gari, saƙo daga Abubakar Gaida Nefa.
An gaida Mas'udu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana a iya cewa mata ne ke da abin faɗe fiye da maza tun da dai aikin nasu ne. Mai sauraro, yau dai jigon namu ya yi duba ne akan yadda mace ke gane mijinta ya je zance. Wasu matan na cewa idan namiji ya ɗauki wankan sukari tare da fesa turare, wani sa'in ma har da kai wankin takalmi, ga kuma hula samfurin zanna bukar bayan almuru, to fa ranar zance za shi. Ko da yake wasu sun ce idan ka ga namiji ya dawo ya fiye faɗan babu gairi ba dalili, to fa ya je zance. Jakadiya Fa'iza Abubakar Zawaciki ta zanta da wasu daga cikin matan don jin ko suna gane cewar mazajensu sun je zance, wanda suka alakanta dawowar mazajensu da wuri shine ke nuna musu ranar zance za su.
In dai ya je zance, a inda nake ganewa ba zai dawo ba sai wajen ƙarfe 9. Kuma zan ta kiran wayarsa, in ta kiran wayarsa, in ta kiran wayarsa, ita ya sa wayarsa a silent. In wani lokacin ma idan na tabbatar da zancen ya je ba irin kin san akwai zancen da magidanta suke wani lokacin za su je shaf shaf su dawo. To in yayi zancen ya daɗe sosai zai shine za ki ga har ya kai har ƙarfe 10. To a nan lokacin dai nake ganewa gaskiya ya je zance.
Kowa dai da irinsa. Tofa. Jakadiyar tamu ta kuma zanta da wasu maza su ma a nasu ɓangaren wanda su ma suka bayyana nasu ra'ayin.
Ko da yake wani ya ce ƙarya zai wa matarsa.
Ƙarya kawai zan mata, kamar yadda idan na tabbatar da tana da kishi, idan na faɗa mata na je gurin zance za mu samu matsala da ita, zan mata ƙarya cikin biyu ɗaya. Ko dai na ce mata na tsaya wurin abokanai na ne, mun ɗan yi wani mitin, ko kuma in ce mata kawai abin hawa na ne ya lalace.
Ko na ce mata na je gidan mamata na gaishe da ita, ko kuma na dawo daga kasuwa na kai akwai wani kwastoma na yana buƙatar kaya. To a lokacin dare ya yi kuma ni ma ina sauri zan dawo, kawai sai ya ce yana buƙata, ya ɗibi kayan na je na kai mai. Zan iya mata wannan dabara akan ɓangaren kasuwanci na.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995, sai mun ji ku. Kuma yanzu za mu je ga rahoton da jakadiya Hajara Mahmud Umar ta haɗa mana akan yawan shige-shigen maƙota da yawancin wasu matan auren suke yi.
Yawace-yawace dai a tsakanin wasu matan auren matsala ce da kan ciwo wasu mazan tuwo a ƙwarya, inda wasu matan mazajensu suke kokawa kan yawon nasu. Kan batun ne ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin matan masu yawo.
Gaskiya ni wai haka ake cewa wai ina shiga ina gulma. So ɗaya ne fa muka taɓa dambe da wata mata ta ce wai ne mata gulma. Shine har ta kai ni ga police station ta kai ƙara ta. Amma abin da yake kai ni hira ce take kai ni. Mu yi hira da jama'a sai a ce wai munafunci nake yi.
To zaman cikin gidan gundura ki yake ne, ba ki iya zama?
A'a, kawai dai in ka ɗan gaji da zaman gida kana ɗan ai shiga maƙota ku ɗan gaisa.
To gaskiya gidan ne ya min kaɗaici. Wannan ne yasa nake shishiga gidan maƙwabta don in shana.
Kuma ga ki na ga da alamu baki daɗe da yin aure ba, amma shine har kike shige-shige.
Ban daɗe da yin aure ba, shekara ta ɗaya kenan da yin aure. Amma gaskiya ni zaman gidan ne kawai yake min girma, shi isa nake cewa bari in shiga gidan maƙwabta.
Su ma wasu mazan sun bayyana mana takaicin da suke ji game da yawon matan.
Ina in ta dawo tambayar ta zan yi, in ce na yi kaji, amma in gurin na da muhimmanci zan iya haƙura in ƙyale ta. Eh, in dai gurin na da muhimmanci ba.
Saboda larurar da take faruwa na halin rayuwa yanzu, wata matsala ta iya sa ta fita wadda take ko ina nan ma za ta iya fita ɗin ko da bata gaya min ba.
Malam ya ja hankali kan fitar mace mai aure ba tare da sanin mijinta ba.
Mace asali abin da ake buƙata ta zauna a cikin gidan mijinta, kamar yadda Allah ta'ala ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. Duk da wannan an faɗa ne ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma su mata ne tsarkaka da Allah ta'ala ba su kariya musamman saboda zaman su a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sauran matan da ba su ba su suka fi cancanta a yi musu umarni da haka, saboda fitar tasu daga gida za ta iya zamowa fitina. Don wannan asali mace ta zauna a cikin gidanta, kuma ba za ta fita daga cikin gidan ba sai da izinin mijinta. Dole ta zauna a gidan mijinta. In kuma ta fita ba tare da izininsa ba, to wannan abu da take yi saɓan Allah ne, kuma abu ne da zai iya haɗa ta da fushin Allah.
Da fatan matan da suke fita ba da sanin mazajensu ba za su hankalta. Hajara Mahmud Umar, Baba Suda.
To sannu Hajara. Yanzu kuma lokaci ne da za mu tuna baya, tunda masu iya magana sun ce shi ne roƙo, domin za mu kalli wasu daga cikin dokokin ƙwallon lungu ta unguwa, musamman ma a baya lokaci ana ƙanana. Wanda a wancan lokacin wanda ya fi ƙiba shi ne zai zama gola, mamallakin ƙwallon shi ne zai zaɓi wanda za su buga ƙwallon, wanda mai ƙwallon bai yarda ya buga ƙwallon ba shi ne wanda zai tsaya a waje, idan ta fita ta yi gudu ya ɗauko ko don ya sakata shi ma ya ɗana. Idan aka ɓata wa mai ƙwallo rai, to lokacin tashi ya yi. Ba za a dinga yanke mai ƙwallon sau da yawa ba, domin idan aka fusata shi zai ɗauke ƙwallonsa ne ya ce an tashi. Idan aka daki dutse da ɗan yatsa kuma jini ya fara fita cikin sauri, za ka ɗebi ƙasa ka tile raunin, domin zuba ƙasa cikin ciwon shine taimakon gaggawa da za ka fara yi wa kanka. Babu offside kuma babu alƙalin wasa. Babu pole har sai idan ka tamu da ƙasa kuma ƙura ta yi sama da yawa. ‘Yan wasa biyu da suka fi kowa iya ƙwallon ba sa zama a gari ɗaya, kowannensu zai zaɓi ‘yan wasansa ne domin su nuna bambanci a tsakani. Idan ka zamo kai ne zaɓi na ƙarshe, to hakan ya nuna cewa baka iya ƙwallo sosai ba, kuma a baya ɗan tara za a ajiye ka. Ɗan wasan da ya fi kowa iya ƙwallo dole sai ya zauna a garin wanda yake da ƙwallon. Domin bambancin ɓangarori biyu dole ne ɗaya ɓangaren su cire rigarsu.
Dole akwai wani gida a gefe wanda da zarar ƙwallo ta faɗa kowa ya san an tashi, ba za su ba da ita ba. Ba a tashi daga ƙwallo har sai gari ya fara duhu an daina ganin ƙwallon sosai tukunna ake haƙura. Daga ƙarshe za a kasu kashi-kashi yayin da kowane ɓangare yake tsokanar ɗaya ɓangaren a kan cin da suka yi musu kafin kuma a je gida a tadda hukunci a gurin iyaye. Akan wannan batu mun tuntuɓi wasu daga cikin masu horaswa don jin ko ana faɗa idan an je ƙwallon a baya?
Ya danganta dai, akan ɗan yi wani sa'in, musamman in ta zama kasance ballon unguwa da unguwa musu idan irin wannan ta kasance akan ɗan yi hayaniya.
Su ma na yanzu idan hali ya yi za mu taɓo su don jin yadda suke tasu ƙwallon. Yanzu haka dai wani mutum na can ido ya raina fata sakamakon gurfana da yi a gaban kotu da tuhumar rarrashin tsohuwar matarsa tare da ɗauke ta bayan ta yi wani auren don jin ci gaban labarin da ma wani gajakada Abubakar Sabo.
Mutumin Musa Sa'adu ɗan garin Ganjuwa ta jihar Bauchi ya gurfana ne a kotun shari'ar Musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad da tuhumar lallashin tsohuwar matarsa tare da ɗauke ta kacokan ya kai ta wani waje ya ajiye ta. Tun da fari dai an zargi cewa ya yi wa matar tasa saki uku, wanda hakan ya bawa wani mai suna Ahmad Yahuza da ke garin Kunci damar aure ta, sai dai tun kafin a ci Talata da Laraba a batun auren nasu aka zargi cewa suna ci gaba da yin waya tare da chatting da tsohon mijin nata, wato dai Musa Sa'adu Ganjuwa, kan haka ne ya gurfana, kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tuhumar sai ya musa. A nan ne kotun ta sanya ranar 29 ga wannan wata na tara na wannan shekara ta 2022 da muke ciki don jin shaidu, aka kuma yi umarnin da a tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar. Tuni kuma aka danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran halin, Abba Aliyu Abdullahi Kabara. Daga babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a garin Kafin Mai Yaƙi da ke ƙaramar hukumar Kiru kuwa, ƙarƙashin mai shari'a Mansur Ibrahim Bello, wani matashi ne ɗan kimanin shekaru 20 da suna Zaharaddin Abdullahi, mazaunin kwanar Ɗangora, ya gurfana da tuhumar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kuma ko da ɗan sandan da ke gabatar da ƙara a kotun, Bashir Ala, ya karanta masa ƙunshin tuhumar take amsa. A nan ne kotun ta bujuro da tambaya kan cewar ko an taɓa kama shi da wani laifi. A nan fa mai gabatar da ƙara Bashir Ala ya ce tabbas a baya an taɓa gurfanar da shi da tuhumar zakkewa dabba. A nan ne kotun ta hukunta shi da ɗaurin watanni 6 a gidan ajiya da gyaran hali ba tare da zaɓin tara ba. Aka kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan gyaran halin Zakariya Abdullahi Kurawa don sama masa sabon matsugunin da kotun ta yi masa a gidan ajiya da gyaran halin. Allah ya kyauta ya kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Da haka kuma za mu je ga wani muhimmin bincike wanda shine karo na farko da aka yi irinsa a duniya da ya gano yadda jarirai 'yan tayi ke yin murmushi idan mai juna biyu ta ci karas. Kaji ikon Allah. Masana kimiyya sun gano cewa 'yan tayi da ke cikin mahaifa na yin murmushi idan iyayensu sun ci karas, haka kuma suna yin fushi idan iyayen sun ci ganye dangin salak. Cibiyar bincike ta Jami'ar Durham da ke Birtaniya ta ce binciken shi ne irinsa na farko da ya samu hujjar da aka raɗa ta a na'urar ɗaukar hoton ciki da ke nuna yadda 'yan tayin ke kasancewa lokacin da iyayensu ke cin abinci iri-iri. Jakadiyar Suda Nafisa Ahmad ta yi duba kan batun tare da haɗa mana rahoto.
An gudanar da binciken ne kan mata masu juna biyu fiye da 100 tare da jariran da ke cikin cikinsu a ƙasar Ingila. An baiwa mata masu juna biyu ƙwayoyin da ke ɗauke da sinadarin karas su 35, sai kuma mata masu juna biyu 34 da aka baiwa ƙwayoyin da ke ɗauke da sinadarin ganyen salak, a yayin da aka bar mata 30 ba tare da an ba su komai ba. An nuna yanayin da 'yan tayin ke ciki ta hanyar na'urar ɗaukar hoton ciki ta 4D. Masu binciken sun wallafa hotunansa a mujallar kimiyya cewa minti 20 bayan iyayen sun haɗi wa'annan ƙwayoyi, wata na'urar ɗaukar hoton ciki mai suna 4D ta nuna yadda ɗan tayin da ke Mahaifa da aka baiwa iyayensu ƙwayoyin da ke ɗauke da sinadarin ganye na murtuke fuska alamar rashin jin daɗi. Haka kuma na'urar ta nuna yadda ɗan tayin ke murmushi bayan da aka baiwa iyayensu ƙwayoyin da ke ɗauke da sinadarin karas. Su kuma matan da ba a baiwa komai ba, jariran da ke cikin nasu ba su komai ba. Akan batun ne mun ji ta bakin iyayen da ke ɗauke da juna biyu. Shin suna jin wani canji idan sun ci ganyen salak ko danginsa ko shi karas ɗin?
In dai ina buƙatar karas ɗin in na ci, ina jin farin ciki. Haka shi ma salat ɗin in na ci shi, ina cikin yanayin da nake son salat ɗin. Kin san da yake mutum yana da ciki, duk abin da cikin ya zo masa da shi da yake ƙauna yake so, zai ji ina bala'in son cin abin nan. In bai ci shi baransa baya kwanciya.
Wani lokacin kuma zaka ji ma baka son cin abu, ko kana so ma sai ka ji ba kya son ci saboda kana da ciki.
Ɗan tayin da yake ciki in ya ji an ci salak ko dangin ganyayyaki yana yin fushi.
Gaskiya ban san da wannan ba, na san dai kawai dai irin ka dai yana son abu zaka ci.
Su ma a nasu ɓangaren masana kimiyyar abinci irin su Comrade Awwal Musa ya bayyana amfanin da karas ke da shi da kuma amfanin salak ga mai juna biyu.
To a lokacin da mace ke ɗauke da juna biyu, za ki ga tana buƙatar wannan ganyayyakin da wannan 'ya'yan itatuwan matuƙa gaya domin jikinta ya rinka gudanar da ayyuka na yau da kullum, ko kuma domin jikinta ya rinka gudanar da circulation, abin da ake cewa zazzagayawar jini, tare ma da sinadaran da suke ɗauke a cikin jinin yanda ya kamata. So wannan shine almuhim abin da ya kamata al'umma su sani. Abu ne mai matuƙar muhimmanci ya zama na a ce gangar jiki, musamman mata da suke ɗauke da juna biyu, ko da cikin ya kai watan ukun farko ko wata ukun tsakiya ko wata ukun ƙarshe, duka nau'in jerukan gwanan wayannan sinadaran suna da matuƙar alfanu a cikin jikin mace mai ɗauke da juna biyu.
Binciken dai ya ce ɗan tayin da ke cikin cikin yana fara yin murmushin ne yayin da juna biyun ya kai sati 14. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu Nafisatu, ikon Allah ai ya fi gaban haka. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai na sada ku da Kadiya Salma Hamisu Musa. Tunda dai an zo gaɓar zancen jariran.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta ci gaba da yi mana bayani akan irin cututtukan da suke kama jariri a farkon haihuwa.
Sannan idan yaro bakwaini ne bai kai lokacin haihuwa ba ko kuma ba shi da nauyi sanda aka haife shi, to wannan ma zai iya sa shi ya samu ƙwayoyin cuta fiye da wani yaron da aka haifa lokacin haihuwarsa yayi. Sannan idan mace ta daɗe a asibiti, saboda zama a asibiti yana iya kawo ƙwayoyin cuta, ko kai baka da shi na wani ya zo da shi zai iya sawa ta samu ƙwayoyin cuta, kuma zai iya sa yaro ya samu ƙwayoyin cuta. Haka zalika idan aka haifi yaro da halittarsa da nakasa a jiki, kamar yadda ake haifa cibiyarsa a buɗe ko kuma wanda ake haifa kai a buɗe ko da wani dai na kasu dai a jikinsu, to duk waɗannan suna iya sa yara su samu ƙwayoyin cutar da gashi jiki ya riga ya buɗe. Bincike ya nuna cewa yara maza sun fi samun ƙwayoyin cuta fiye da yara mata, saboda wani sinadari na jikinsu wanda yake na yara mata ya fi ƙarfi akan nasu, to sai kiga yara maza sun fi kamuwa da ƙwayoyin cuta fiye da yara maza.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida Anti Salma. Ranar 16 na watan gobe, makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road, wacce ta yi fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, za ta yi tantancewa ga sabbin ɗaliban da suka biya kuɗin makaranta. A ranaku 2 ake yin karatun a sati, kowane zango wata 3 ne. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa suna da ajin VIP na rana da na dare, da ajin da suke zuwa har gida ko ofis ɗin mutum, da kuma ajin literature da public speaking. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace, domin koyo daga farko da kuma ƙwarewa magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. A tawarar City, biro da takarda. Har yanzu ana ci gaba da ɗiban ɗalibai a makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road. Fam ₦500 ne kacal a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu. Manufarsu ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe. A hanzarta kada a makara. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo shirin ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Bizambil Ibrahim ya kasai shi ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki kuwa shi ke sanya min idanu. Abba Ibrahim Lafazi ke sada da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku.
Ni Aisha Shehu gaba da na gabatar nake cewa, ya Allah ka ƙare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah, ka raya mu da masu ƙaunanmu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu, waɗanda suka rage mana, ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.